Ku zo ku gaba, bari ma nuna muku wani tsohon bidiyo ku ga yadda ake kashe 'ya'yanku da kuke bari suke tafiya Saudiya aiki. Kun gani?
أبا مينونة، تعالي.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da uwarta da ubanta da kannanta da yayinta da duk wanda yake da alaƙa ko ta nesa ko ta ko na kusa da ita ya rasa ta kenan. Babu ruwana da Saudiya ne nan ko Egypt ne ko wani ƙasa ne, ni dai na san ƙasar Larabawa ne. Sannan wanda take mata bidiyo ita ta kashe ta, kuma sannan Balarabiya ce. Jama'a, wannan shine halin da yaran nan suke shiga. Ana amfani da talaucin da yake damun su da ƙuncin da iyayen suke shiga. Ina so ku dinga fahimta, wallahi wallahi 99% na mutanen da suke zuwa Saudiya aikatau, wallahi ba a san su ba ne. Yana ɗaya daga cikin laifin mu mu maza. Mutum ne zai auri mace a Najeriya, sai sun aihu 'ya'ya huɗu, 'ya'ya biyar, ya kasa haƙuri da ita dan wani kuskuren rayuwa ya sake ta. Idan ya sake ta kuma, sannan ya bar mata ragaman wa'annan 'ya'yan. Uwa da tausayi, tana kallon ɗanta ya kasa yin karatu, bai da abin da zai ci. Ita ko me za ta shiga na kuncin rayuwa, ta gwammace ta fita wata ƙasa ta dinga aikatau tana turo wa 'ya'yanta kuɗi. Wallahi kuɗin bai samuwa. Bari in gaya muku matsalan da ake ciki. Mutanen nan idan sun tafi Saudiyan nan aiki, wannan jaka 10 fa da ake magana, a shi akalla miliyan 3 ne. Za a kai ki a miliyan 1.5, miliyan 2, a ce ki biya miliyan 5. Kin je ne don ki samu kuɗin da za ki ringa turo wa 'ya'yanki. Sai kin yi shekara, akalla shekara 4, shekara 5, kina biyan wata tsinanniya kuɗi tana karɓa. Sai ta doubling kuɗin da ta kai ki so uku. Ke kin baro gida ne don ki zo ki rufa wa 'ya'yanki asiri. Kin basu da yunwa. In kin samu kuɗin duk wata, tsinanniya tana karɓa. Bata bar miki kuɗin da zaki turo wa 'ya'yanki ba. Ko 'yarki anan ta zama karuwa, ke kina can kina bauta ma wata. Ɗanki anan ya zama ɓarawo, ya koma yankan aljihu da satan waya, saboda kin tafi kin bashi, kin ce mai kin tafi neman kuɗi, baki turo mai kuɗin ba. Kin je kina bauta wata tsinanniya tana karɓan kuɗin, tana biya wa ɗanta kuɗin makaranta a university a Najeriya, iya fanta ma a katon mota ana ɗan hajiya. Sannan ƴaƴanki anan baki samu kin turo musu ba. Wai jama'a, idan kika tafi aikatau ɗin nan, sai kin gama biyan wannan kuɗin kafin ki fara samun dama da zaki fara taimakon yan uwanki. In kafin lokacin uwarki ko ubanki kuma sun mutu fa. Mu dinga wa kanmu adalci. Wa'annan mutanen wahala ce ke kai su. A dinga amfani da damar da suke da su na wahala ana azabtar da su. Jama'a, saboda mugunta fa, ina ƙara gaya muku da zaluncin Laraba wannan. In fa kika gama dafa musu abinci, kika ma 'ya'yansu wanka, kika gama wahala, har jikin bango ana iya ɗaukan soso da ruwa a ci a baki ki wanke. Saboda kawai su abin da suka sani shine an ɗauko musu baiwa daga Najeriya wacce ba ta da 'yanci, ba ta da iyaye, wahalalliya. Kuma bari in gaya muku wani abu, yaran nan sai yarinya ta yi akalla shekara 4, shekara 5 a Saudiya ba taɓa ido biyu da ɗakin Allah ba. Dalili na faɗan haka shine su agent ɗin da suke kai su aiki, su iyayen gawalin, ba su taɓa bari ki bar gidan aiki ki je wajen ɗawafi ko wajen bautar Allah, saboda tunanin su yan wannan masu kaman za su kama ki. Wata, barin gaya muku matsalar da suke samu: sai kin gama biyan su wannan miliyoyin kuɗin, ran da ƙarfin ki ya ƙare, ciwon baya kama ki, ƙarfi ya ƙare, rayuwa wahala ta gama kashe ki, sai kin fito zaki zo ɗakin Allah ki mai godiyan cewa yau kin gama biyan kuɗi, sai a kama ki a dawo da ke Najeriya. Shikenan, kin je Saudiya kin gama kashe rayuwarki akan bauta wata tsinanniya. Wallahi wayannan iyayen jirgin da iyayen gawalin, 80% ɗinsu maciya haramun ne, kuma hai Allah ya la'ance ku, sai yasa ba sa taɓa yin kuɗi, ba sa taɓa zama lafiya. Ka gaya mun wanda kaga agent ne yana kai mutane Saudiya yayi kuɗi. 80% ɗinsu, ban ce fa ba na gari ba, kan wata tsinanniya ta ce ka mana kuɗin goro. Ko gidan yari, ina gaya muku, akwai wanda in ka gan shi kaddara ne ta kai sa. Ko gidan yari akwai wanda kaddara ce ta kai sa. Haka a cikin iyayen jirgin nan da iyayen gawalin nan akwai wanda suna tausayin yaran nan, suna kyautata musu, kuma ko su yaran ma suna faɗa. Amma 80% ɗinsu azzalumai ne, macuta ne, kuma tsinannu ne, kuma in sun mutu wallahi sai sun shiga wuta. Jama'a, ina kira ga duk wanda yake da sha'awan kai dan shi Saudiya ko kuma ya biya wa dan shi kuɗi Saudiya, wallahi ku kiyaye. Wallahi Laraba wannan majoratin su ba mutanen Allah bane, kuma ba su da mutunci. Hasali muna da majiya mai ƙarfi, ba muna tare da su a nan Abuja. Muna ni a nan Abuja cikin azumin nan naje gun ɗan Larabawan da na gansu in suna azumi, Allah ya tsine mu, ba sa sallah, su ma ba sa azumi. Allah ya sa mu dace.